Ina zaune yana cin abinci sai na ga ya tsame hannu daga abinci, ya bar taunar wanda ke bakinsa. Ya tsaya kawai kamar doki yayin da ya ji motsin wani abu. Ya daɗe cikin wannan hali, sa'an nan ya tashi da sanda ya durƙusa a kan gwiwoyinsa ya leƙa waje. Ba a jima ba sai na fara jin maganar mutane arewa da mu. Da jin wannan sai na ga ya sa hannu a cikin jaka tasa ya ɗauko wata laya ya buge ni da ita a ka. Bayan wannan ya kwanto wuƙa daga cikin ratayensa ya ce mini, "Ka ga waɗannan mutane sun fito yawo ne a cikin daji domin su kama yara su cinye. Wataƙila za ka ga wanda ka sani a cikinsu, amma fa kada ka yarda ko ya kira sunanka ka amsa, in kuwa ka amsa lallai ka tabbata zan yanke wuyanka da wannan wuƙa." Sai ya zaro ta ya nuna mini. Da na duba sai na ga tana walƙiya walwal a farin wata, duk jikina ya ɗauki ɓari. Nan da nan sai na tsinke da zawo. Da masu nema na suka kusato kogon inda muke, sai wani daga cikinsu ya ce kada mu wuce wannan wuri, domin da na sani a wajejen nan akwai wani kogo inda wata rana da muka fito gudunmawa muka kama wani ɗan sane da ya sato yarinya, sai mu je mu duba nan tukunna, in babu komai mu wuce. Duk abin da suke faɗi muna ji. Sai mutumin nan ya ɗauko wuƙa tasa ya aza mini a wuya, ya ce in na yi magana ko ɗan motsi ma lallai zai yanka ni. Mutanen nan suna zuwa suna taɗi har dai suka zo bakin kogon da muke. Da zuwansu sai ɗaya daga cikinsu ya kira sunana Umar ɗan Makau, domin shi ne sunan da Amina take kira na da shi. Ya yi ta kira, ni ko ina ji amma babu dama in amsa saboda tsoron kaifi. Suka yi ta kira har suka gaji, babu wanda ya amsa musu. Su kuwa ba wanda ya leƙa kogon balle ya shiga. Daga nan suka koma gida. Sauran mutane kuwa suka gauraye dajin, ko alama ta ba su gani ba. Da suka gaji su ma suka kama hanyar gida, suna tafiya suna cewa hakika uwar yaron nan in ta ji wannan lalle za ta yi hauka ko ta mutu. Mutanen nan da suka isa gida sai suka gaya wa Amina ba su same ni ba, sai ta fashe da kuka. Dukan mutane suka kewaye ta suna ta bata haƙuri cewa haka Allah ya ƙaddaro. Sai ta share hawaye ta shiga cikin ɗakinta. Amma da ta duba akushin tuwona da ta ajiye mini da kuma inda nake kwanciya, duk duniya ta zama baƙi sitik a wurinta. Sai ta faɗa a kan gado ta yi ta kuka ita kaɗai. Tun ran da na ɓace ba ta samu kwanciyar rai ba sai da ta haɗu da uwata a Fatika. Lokacin da masu nema na suka koma tsakar dare ta yi, domin mutumin da ya sace ni ya ji daji ya yi shiru. Da mutumin da ya sace ni ya ji daji ya yi shiru, sai ya ce da ni, "Yanzu mun huta ko mu tashi mu tafi." Sai ya ɗauke ni a wuya ya yi ta tafiya da ni a cikin daji har muka kawo wani ɗan gidan gona. Sa'ad da muka zo wurin asuba ta yi, sai ya sauko da ni daga wuyansa, ya ce ya gaji, sai mu shiga cikin gidan nan domin ya yi rurumi. Ya ja ni muka shiga tare muka kwanta, ba a jima ba sai barci ya share shi, amma ni ba ni jin barci domin na rigaya na yi yayin da nake kan wuyansa. Fara barcinsa ke da wuya sai ya fara gwarti wanda ya razana ni. Da ya saka ni a bayansa yayin da zai kwanta, amma da ya fara gwartin nan tsoro ya kama ni. Na tashi na shiga cikin wani kwando wanda masu gonar suka bari a ɗakin na yi zamana. Ba jima ba sai na fara jin gurnanin wani abu mai ban tsoro a bayan ɗaki. Ashe gurnanin kura ce da ta fito farauta, bata samo komai ba har asuba, za ta koma kogonta. Sai ta ji gwartin mai gidana ta zago ta gani. Ka san yadda ɗakin gona yake, babu wani sayi mai aminci, ko tufaniya ma babu a ƙofar ɗakin da muke. Da kura ta zo ƙofar ɗakin sai ta tsaya tana shawara ko ta shiga ne ko ta koma. Gari kuwa ya kusa wayewa. Sai ta yi ƙuru ta kurma kai ta shiga, ta samu mutumin a bakin ƙofa ta tsaya a kansa tana jin ta inda numfashinsa yake fita. Sai na ga ta kafa masa haƙori a maƙogwaro, ba wani jinkiri ko wahala sai na ga ta raba kansa da jikinsa. Misali kamar mutum ya samu almakashi mai kaifi ya datse ganye sabon toho. Duk abin nan da kura ta yi mutumin bai farka ba. Ka san mutuwa yadda take, kowane irin mai rai yayin da zai mutu sai an ɗanɗana masa zafi. Saboda haka yayin da iska ta bugo mutumin nan kaɗan ta wajen yankan nan sai na ga ya fara shure-shure. Kura kuwa tana jira. Da ya gama shure-shuren sarai ta tabbata ransa ya fita, sai ta suri gawar jikin ta saba a baya ta nufi kogonta ta bar kan a cikin ɗakin tare da ni. Gari ya waye rana ta fito sai na tashi na fita waje na je gindin wata ɗorawa a cikin gonar na zauna ina ta wasa da tsakuwoyi. Da hantsi ya dubi ludayi sai na fara kuka ina kiran baba baba, ba wanda ya amsa mini. Bayan da na daɗe ina kuka sai na hango waɗansu mutane suna zuwa, ashe masu gonan ne. Sai na daɗa kuka ban bari ba sai da suka iso gare ni. Yayin da suka zo suka ganni yaro ne ƙarami, suka tambaye ni abin da ya same ni.
Na gaya musu kaman nan domin a lokacin ban san yadda za a ba da labari ba. Na ce Baba Kula ci daji jiya a daddale, kansa cikin ɗaki. Bayan na faɗi wannan magana sai wata mace daga cikinsu ta ce ayya, yana nufin wai ya ce ne jiya da daddare kura ta cinye babansa ta bar kan a cikin ɗaki. Sauran suka ce ai wannan kuwa ya zama gaskiya, kai yaro ina ubanka? Sai na nuna ɗakin da na kwana, nan da nan sai suka nufi wurin. Da dai zuwan su ƙofar ɗakin sai suka fara ganin jini a bango, sai ka ce saniya ce aka yanka. Muna cikin haka sai ga mijin matan nan da muke tare da su ya zo ya same mu muna tsaye a ƙofar ɗaki, matan suna ta salati irin nasu. Da zuwansa sai suka habarta masa duka abin da ya auku. Ya yi salati ya ɗauki kan nan da kura ta bari ya je bakin gona ya turbuɗe. Bayan wannan sai ya ga tufafin mutumin ya shiga binciken abin da ke akwai. Da buɗe rigar mataccen sai ya ga wata babbar zabira, ba komai a ciki sai soyayyen nama da dandaƙwarya da garin soye da wani ɗan ƙoƙo. Kuma ya duba 'yar ciki sai ya ga waɗansu layu guda biyu, ɗaya an mata rufi da fatar goshin damusa da sasari a hancinta, ɗayar kuwa da fatar minjirya aka rufe aka ɗinke da jijiyar biri. Ita layan nan ta biyu kuwa a cikin wani yankin tsumman saƙi aka kunshe ta, a nan kuma ya sa kitson mutum wanda yake mulke da shi, kuma tana haɗe da idon jinjiri. In gajarta maka magana dai, da ya dudduba kayan mataccen nan sarai sai ya ajiye zuciya ya ce lallai wannan mutum ba uban yaron nan ba ne, ba shakka ya sato shi ne daga wani wuri domin waɗannan kaya babu mai irinsu sai 'yan sane ko 'yan kwanto. Guzurin nan nasa kuma irin na masu sane ne. Bayan ya faɗa haka sai ya juyo ya tambaye ni waɗansu tambayoyi waɗanda har abada ba zan iya tunawa da su ba. Ya yi ta magana a banza, ban kula da abin da yake faɗi ba balle in ci. Ina ta wasan ƙasa a bina tare da 'ya'yansa ƙanana.